Da zuwa gidan Tasarrafi TV. Ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin sirrika da zarar mun ɗora.
Za mu yi muku cikakken bayanin sirrin family planning cikin sauƙi, wanda baya haifarwa da kowace ‘ya mace matsala duk wanda ta yi amfani da shi insha Allahu ta'ala. Kuma idan aka yi shi ana samun mallaka mai ƙarfi da izinin Allah. Sannan kuma a wannan sirri mujarrabin ne, idan da masu buƙata muna da shi kala-kala, iri-iri insha Allahu ta'ala. Mun ɗauko muku wannan sirri ne daga Mai Tasarrafi Herbal Center. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Wa tabi'ina wa tabi'i bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. A malamai na cikin wannan gida da shehinai da sharifai da ‘yan uwana almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za mu yi muku cikakken bayani a kan wannan sirri mai matuƙar amfani da fa'idar gaske, wanda na tabbatar insha Allahu ta'ala alfarmar Sayyidina Rasulullahi wannan sirri duk wanda ya same shi zai ji daɗin amfani da wannan sirri mai albarka. Dalilin da ya sa muka ga ya dace a ce mun kawo wannan sirri, domin ba mu taɓa kawo shi a wannan channel tamu mai albarka ba ta gidan Tasarrafi TV. So duba da maganganu ko tambayoyi da wasu daga cikin mabiya wannan channel ta mai albarka suka yi mana akan wannan sirri mai albarka, duk da wasu za su ga kamar abin an ɗan sami wani ɓangare na daban ko kuma abin a kamar ba daidai ne ba. To kafin mu yi bayanin wannan sirri mai albarka, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu shawara, to kai ma ɗan uwa mai albarka zan faɗa maka wannan shawara, ka ɗauke ta, ka yi amfani da ita bayan ka ji wannan sirri da za mu yi bayaninsa, saboda ka tabbatar da abin da muka faɗa gaskiya ne ko kuma akasin haka. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce mana a cikin littafinsa mai tsarki, Alƙur'ani mai girma, Bismillahir Rahmanir Rahim, fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu shawara ne akan cewar idan baka san abu ba, to ka tambayi masana wannan abun su sanar da kai. Dalilin hakan ne yasa zaka ga ka ji baka da lafiya ko baka jin daɗin bakinka ko baka jin daɗin jikinka, sai ka tafi zuwa gurin likitoci ka yi musu tambaya, saboda me su Allah ya ba falsafar wannan abun su faɗa maka ga irin cutar da take damunka, kuma ka yarda da irin cutar da aka faɗa maka, ka karɓi maganin cutar cikin ikon Allah kuma ka samu lafiya. Ko kuma ka tafi a ɓangare irin na magunguna na habal, ma'ana irin magani na gargajiya, ka faɗa musu wace irin cuta kake da ita, su baka magani kuma su faɗa maka irin cutar, cikin ikon Allah ka sha ka samu lafiya. To wannan na ɗan buɗe mana hanya ne akan cewar Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in ba mu san abu ba mu tambayi masana wannan abu. So kaga duk waɗannan ɓangarori tambaya kake yi ka sani, kamar yadda hadisin Annabi alaihi salatu wassalam yake ce mana tambaya rabin ilimi ce. Baka san abu ba sai ka tambayi wanda ya san wannan abun ya faɗa maka, to kana da rabin ilimin wanda ka tambaya ya faɗa maka, domin ya riga ka sanin abun, kai kuma daga baya ka sani, kai ma kuma za ka sanar da wani wannan abun da ka sani. Wannan shine abun da ake nufi da cewar kana da rabin ilimin. So maganar da za mu yi a nan ita ce a ɓangare ne na Maganin family planning za mu yi bayanin su yanzu cikin ikon Allah, wanda likitoci sun sani cewar na ƙwaya ko allura ko roba da ake yana haifarwa da mata matsala, matsala ta ciwon mara ko yawan zubar da jini. Waɗannan mun tattauna da wasu daga cikin manya-manyan likitoci akan wannan matsala. Hakan ne ma ya sa na ga ya dace a ce in kawo muku cikakken bayanin wannan sirri mai albarka ta yanda za a sami zaman lafiya a gidaje, domin hakan yana sawa ana samun rashin jituwa tsakanin miji da matarsa. Wasu matan suna yin ganganci su je su yi allura ta family planning ko su sha ƙwaya ta family planning ko kuma makamantansu ba tare da sanin mazajensu ba, saboda wai ba sa buƙatar yawan haihuwa, su kada su tsufa da wuri. To, a tsufa ya zama dole, tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa mana cewar cuta biyu ce ba ta da magani. Innal maut wal ajal, daga tsufa sai mutuwa. Matuƙar kana raye dole ka tsufa kuma dole ka mutu. So waɗannan cututtuka guda biyu su ne wanda ba su da magani. A kamar yanda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa mana cewar Alƙur'ani shifa'un ne lin nas, ma'ana waraka ne ga duk mutane. Duk cutar da ka sani a duniya, to Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ka nemi maganinta a cikin Alƙur'ani, kowace iri ce duk girmanta. To shi yasa za mu nuna muku fa'idar sanin hakan. Family planning ne wanda idan ka yi shi alfarmar Sayyidina Rasulullahi, duk da wasu za su ce ai haramun ne, Yahuda ne suka kawo family planning. A'a, ɗan uwa mai albarka, shi yasa na kawo maka waccan aya tun farko. Ka tambayi malamai ko kuma malamin da ka yarda da shi, ka gamsu da fatawarsa, ka tambaye shin ya matsayin family planning a addini. Akwai dama da yarjejeniya tsakanin kai da matarka cewar ku tsara lokacin da kake so matarka ta haihu da kuma a lokacin da baka so ta haihu. Misali a nan shine, duk da wani ya taɓa yi min wata tambaya da na kawo wannan sirrin a cikin sabuwar channel ɗinmu ta Madubin Malam TV, wanda akwai link ɗinta a description na wannan bidiyo mai albarka. Waɗanda ba su yi mana subscribe ba kuma ba su santa ba, su taimaka su yi mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa su zaɓi all. Ta haka ne duk lokacin da muka saki sabon sirri a Madubin Malam TV, so za ka same shi ba tare da ka sha wahalar neman sa ba insha Allahu ta'ala. Da na kawo shi sai wani ya mun tambaya ta WhatsApp cewar ai haramun ne yin family planning, Yahudawa ne suka kawo. Dukkanin abin da Yahudawa suka kawo ba alkhairi ba ne a yanda tasa fahimtar take. Sai na nuna masa cewar na ji abin da ya faɗa. Sai ya ce mun Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ku yi aure ku hayayyafa saboda me in yi alfahari da ku a ranar alkiyama. A kawai ma ya faɗa min hadisin ne haka, bai jawo min hadisin a kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi. Ni kuma sai na faɗa masa a haka cewar ga abin ai da annabin ma ya faɗa da Larabci kenan, shi ya faɗa min ne a da Hausa. To duk dai ba wata matsala ba ne a ɓangaren hakan. Sai na ce masa abin da Annabi alaihi salatu wassalam yake nufin cewar waɗanda zai yi alfahari da su, waɗanda suka bi Allah da manzansa, ati'ullaha wa ati'ur rasul, waɗanda suka bi Allah da manzansa, ma'ana musulmai masu imani, wanda gashi nan a cikin Alkur'ani mai tsarki Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗin ya ayyuhal ladzina amanu da sauransu. To kaga su ne waɗanda suka yi imani suka ba da gaskiya, kamar yadda Alkur'ani ma ya bambanta mana yawan mutane ko kuma yawan waɗanda gashi dai musulmi ne, sai aka ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Gashi nan na san duk waɗanda suke saurare sun sani har ya zuwa ƙarshen ayar an bambanta musulmi da mumini. Akwai bambanci tsakanin musulmi da mumini. Musulunci shine matakin farko, mumini kuma mataki na biyu, gashi har zuwa ƙarshe. Ƙarshe kenan, wa zakirin Allah kasira addalahum magafiratan wa ajran azim. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa a ƙarshen ayar. Idan na yi kuskure a gafarce ni, duk da na san cewar duk duniya Annabi alaihi salatu wassalam shi kaɗai ne wanda baya kuskure. Saboda haka kuma shi kaɗai ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce masa, ya Rasulullahi, Idan Jibril ya zo yana karanta Alƙur'ani, fa idza qara'nahu fattabi qur'ana summa inna alaina bayyana. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ce ya Rasulullah, idan Jibril ya zo yana karanta maka Alƙur'ani, ka daina sauri, ka tsaya ka saurara, mun ɗauki nauyin komai, ba za ka manta ba. So saboda haka, abin da nake so ku fahimta, mu tafi cikin maudu'in da muke kai tsaye. Kuma shi ɗin dai alhamdulillah kasiran ya gamsu da bayanan da na bashi da komai. Sai ya ce mun Yahuda kaza, sai in ce a'a, ai ya halatta ku zauna ku yi yarjejeniya tsakaninka da iyalinka cewar ta samu ɗa yanzu, to kuna so nan da shekara 3 ta ƙara haihuwa ko nan da shekara 4 ta ƙara haihuwa, ya halatta. Daga ƙarshen tattaunawar mu dai sai ya ce mun, ai ka san wasu mazajen suna cewa idan matan ba su amince ba to kin san sauran. To kaga dai bi ma'ana shi ma ya hau kan hanya, saboda na ba shi dama cewar abin da nake so da kai ka fahimta a nan shine ka tambayi malamin da ka fi yarda da shi, ka yarda da fatawarsa. Ban ce maka dole sai ka gamsu ko ka yarda da me abin da na faɗa maka ba, amma ka tambayi malamai kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce in baka san abu ba ka tambayi masana wannan abu. To, abin da dai zan ce mu yanke zancen gaba ɗaya a nan shine, wannan sirri mai albarka da aya Alƙur'ani za a yi kuma a cikin Suratul Ikhlas. A cikin Suratul Ikhlas za ka yi ta ta siffa biyu. Idan na farko, idan so kake matar kada ta haihu misali sai lokacin da ka buƙata. Amma ba na ce dole ka ɗauki wannan ba, kuma ban ce ka ɗauki wannan ɗin ba. Zan dai raba maka su ɗin ne biyu. So sai ka rubuta Suratul Ikhlas da hannun hagu, ma'ana Bismillahir Rahmanir Rahim, Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. So sai ka wanke, idan ka wanke ƙafa uku ake rubutawa, sai ka ba wa matar ta sha. So insha Allahu ta'ala ba za ta sami wannan juna biyu ba in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda, har sai lokacin da ka so ta haihu, sai ka kuma ka sake rubuta Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, shi kuma da hannun dama, shi ma kafa uku sai ka bata ta sha. Wannan abun zai warware in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yarda. Amma kada dan ka mallaki wannan sirri ko ƴar uwa mai albarka kin ji wannan sirri, ki ce a to kin samu dama wacce ba za ki samu a yin samun juna biyu ba, ki je ki kama yin aikin alfasha ko ka kama aikin alfasha, haramun ne. Kuma duk wanda ma zai aikata ne akan aikin alfasha, so wannan ba zai yi masa ba, ba zai yi masa ba. Na biyunsu kuma kana iya ɗaukar aya ɗaya a cikin Suratul Ikhlas, ita kuma laya za ka yi, misali lam yalid wa lam yulad, sai ka rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallim, sai ka rubuta lam yalid wa lam yulad, sai ka sake rubuta Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa sallim, sai ka nannaɗe layar, sai ka bata. Misali a nan shine idan matarka ce, so sai ta bayar a mata, a kitse mata ita a kanta. To alfarmar Sayyidina Rasulullahi, wannan shi ma zai tasiri sosai. Ba za a sami wani matsala ko wata abun da ba a da buƙata ba, saboda mun sani hakan yana kawo matsaloli da dama. Kuma abin da ya sa ne wannan maganar ko na kawo wannan sirrin a nan shine mun sani akwai waɗanda ma suke kiran mu a kai su ce misali a nan shine, miji ta sami misali juna biyu a je a zubar. Su wannan shine zai magance maka matsalar faɗa waccan hallakar, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗin cewar wa man yuqtal mu'mina muta'ammidan fajaza'uhum jahannam khalidina fiha. Misali a nan shine duk wanda, abin da ayar take nufi, duk wanda ya kashe ran mumini ɗaya da ganganci, to ba shi da wata makoma face wutar jahannama, kuma in ya shiga wutar jahannaman ba zai fita ba har abada. Haka malamai suka ce. So saboda haka kaga domin gudun faɗa waccan matsalar ta zubarwan To ka ɗauki wannan sirrin, ɗan uwa mai albarka, zai yi maka tasiri kuma za ka sami riba sosai da sosai. Kaga baka ɗauki rai ba, amma kuma ka ƙara samun zaman lafiya a kai da iyalinka insha Allahu ta'ala. Wanda waɗanda suke amfani da shi kuma ba tare da sun sanar da misali mazajensu ba, shi ma hakan yana kasance musu kuskure. Misali a nan shine za ki ga biki shawara da mijinki ba, biki faɗa masa ba, kawai sai ki je ki yi. To ai akwai wani abu in kin fahimta wanda shi namiji yake lura da shi a nan shine zai ga al'ada ba kya yin al'ada kuma ba juna biyu gare ki ba, to me ya kawo haka? Akwai alamar tambaya. Ba ki da juna biyu kuma biki yi al'ada ba, ko ba kya yin al'ada kusan wata 9 ko shekara 1 ba ki al'ada, me ya kawo haka? So kin ga daga namiji zai fara zargin cewar kin je kin yi tsarin family planning ne ba tare da me kin sanar da shi ba. Na biyu a nan shine ki je ki sai ya kasance al'adanki ta koma da wasanni saboda yin da kike ba tare da saninsa ba. Yau ki yi al'ada, gobe biki ba, jibi ki yi, ko kuma a'a ki yi al'adanki ta ninka ko jinin da kike zubarwa ya zo ya ninka. Su duk waɗannan matsaloli ne. Amma wannan system ɗin idan aka bi shi, to alfarmar Sayyidina Rasulullahi, wannan tsarin za a ga an sami fahimtar juna tsakaninki da mai gidanki, tsakaninka da matarka insha Allahu ta'ala. Wannan abun ba za a sami wani kuskure ba alfarmar Sayyidina Rasulullahi. Kuma duk wata matsala da yake haifarwa wancan a ɓangaren yake haifar da ya mace, to wannan ba zai haifar ba in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda. So saboda haka a taƙaice dai a nan nake so in kawo ƙarshen wannan bayani saboda ƙarancin lokaci. Waɗanda ba su gama fahimta ba ko ba su gama ganewa ba, za ku iya yin magana ta wasu ko kuma ku kira domin neman ƙarin bayani. A gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.